Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Tun shekaran jiya 27 ga wata aka bada kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasarar lashe gasar Jagaba Shine Gaba da Rarara ya saka na waƙar ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai farabin kyaututtukan ya bar baya da ƙura. Tun kafin rabon kyaututtukan dama an sami 'yar tangarɗa kan tsarin da za a bi don tantance waɗanda suka yi nasara, inda ake tantama a ba waɗanda suka fi samun makallata ko waɗanda suka fi samun waɗanda suka yaba, wato likes kenan, ko kuma a duba wanda bidiyon shi yayi kyau, yayi mami mai kyau, ya kashe kuɗi, yayi abu mai kyau. 'Yan dogon Rarara su Aisha Humaira da Mai Shadda har tambaya suka yi ga waɗanda suka yi gasar kan ya suke ganin ya kamata a yi, duba da wasu na korafin wasu na siyan adadin makallata da likes ta barauniyar hanya. Baya ga haka, sun samu wani ƙalubale: kyautar da aka ce za a ba mutum 10, amma sama da mutum 12,000 ne suka shiga gasar, kowa ya yi bidiyo ya aiko, don haka tantancewa zai iya ba su wahala. An dan ɗauki lokaci ana tantancewa, wanda wannan tsaiko har ya zama abin magana duk da irin ƙalubalen da suka bayyana suna fuskanta. Amma har da masu zagi da aibata su sun sa sun yi gasa sun ƙi su ba su haƙƙinsu. Wanda hakan ya sa kwatsam aka ji sanarwar ranar da za a ba da kyautar a garin Katsina. Aka kuwa raba kyaututtuka, motoci shida, wayoyi 14 da 100,000 da aka baiwa mutum 200. Sai dai fa a yayin da wanda suka samu nasara ke murna baki ya kunne, wanda ba su samu nasara ba kuwa sai suka fara tada jijiyar wuya, suna Allah wadai da gasar. Har da masu ashare-ashare da masu ikirarin rashin adalci, wanda a wani gurin ma har abin ya zama abin rigima, zage-zage da cin mutuncin juna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata 'yan magana zan ko kuma in ce wani tsokaci zan akan challenge ɗin da aka sa na Jagaba Shine Gaba wanda Rarara ka saka. Aisha Umaira, Rarara Mai Shadda, a furcin ki Aisha Umaira, mun ji kin ce za ku yi amfani da like, sannan za ku yi amfani da view. Sai gashi daga baya wasu suna raina mana hankali, dan wannan rainin hankali zan wayanda ba kallon su ake ba. Zan saka miki bidiyon su yanzu. Misali, na tabbata cewa a arewa ta tsaka kowa ya sani ba mu da kamar Bado, sannan ba mu da kamar Asha. A wayanda ake gani a yanzu babu kamar su Asha, babu kamar su Bado. Amma sai gashi wai yanzu daga baya dan rainin hankali, dan wannan kai rainin hankali ne ma da suka ci za a yi amfani da haka, sai suka ce bari su kuma su san yadda za su yi da don wallahi sun matallahi yaran au sha ne ni ya min yawa, wannan ya turo min, wannan ya turo min, sai abin ban shiga ba. Sai yanzu na shiga bidiyon yaron, na shiga ma page ɗin shi, na game gaba ɗaya daga sama har ƙasa page ɗin shi, babu abin da ban gani ba. Wai amma sai gashi wai shi ne wai mutane a miliyan ma ina jin a 700,000 ma zan iya cewa, wai 700,000 da yan kai, wai shine suka kalli bidiyon yaron da ya na Jagaba shine wanda idan kika duba, idan kika je page ɗin shi, wallahi sun mata layi akwai bidiyon da na gani nashi har yanzu mutane 500 ba su gani ba. Wai amma shine mutane fa 5,000 ba su taɓa kallon bidiyon shi ba. Wai amma cin wallahi wannan suna nan da yawa.
Al'umman TikTok, ina da tambaya. Duk cikin wanda aka ba su gasa, aka ba su mota, akwai wanda ya buga rigar da ta wannan riguna polo ƙwaya 50? Akwai wanda ya kashe abin da na yi? Akwai wanda ya babbar riga a cikinsu? Akwai wanda ya bidiyo, ya yi facing cap, ya yi huluna? Na kashe kuɗi. Babu yanda ɗaya a ce in sa kuɗi na yi bidiyo, a ce wani ya kalla sama saboda yana kama da kai, yana irin acting ɗinsa, a ɗauke wuta a basa. Wani kan ma bai ma san me yake ba kwata kwata, tukwane ya tara, ya yi shigan mata, ya sa duwawu, a ɗauke wuta a bashi. Wani kan ma ya je kotu ne ma ya rasa me dai shari'a zai yi ne ma menene, an ɗauke wuta an basa. To ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda menene? Na sa kuɗi ni ma na yi asara. Yau ba yanda dai a ce mun kwata kwata ban ci ba, bai yiwu ba, sabila da wanda aka ba suka ci ba su yi deserving ba. Kuma mu ne farko farkon challenge nan ana faɗa muka yi da wuri. Saboda menene? Saboda mu ba san ba, ba mu da followers, sai fi sabilillahi a zalunce mu. In aka mana haka an mana zalunci. Rara a duba, in aka mana haka an mana zalunci.
Assalamu alaikum, sunana Bari Sale, wato mai biri da wando. Gaskiya mu wannan gasar da aka yi ta Jagaba Shine Gaba ba a mana adalci ba, dole mu fito mu faɗa. An haɗa mu da wata mutacciyar 100,000 wanda mun fi ƙarfinta. Duk wanda ya kalli bidiyo na ya san na kashe kuɗi. Na kashe kuɗin da ya fi wannan 100,000. Me zai me 100,000? Me 100,000 ya ta yi a bidiyo? Eh, kun je kun kai mu Katsina, kun wahalar da mu akan wata mutacciyar 100,000. Eh, to Allah ya isa, saboda mu ba mu da uwa a gindin murhu, shi sa aka ɗauki wata mutacciyar 100,000 aka bamu, saboda mu ba za mu yi percentage ba, kuma mu ba mu zuwa Zoo Road mu dinga cewa ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya da mai, mu ba za mu faɗa ba. Mu ma mun iya aikin nan, kuma muna da kayan aiki, mun iya editing, mun iya me komai da komai mun iya. Don haka wannan 100,000 ma da akan stage kuka bani, a take zan watsa muku ita.
You be mumu.
Sai da muka zo hotel ku ɗauki 100,000 ku bamu. A take a gaban ku zan watsa ta.
You be mumu.
Amma yanzu ba zan watsa su ba tunda na dawo da su gida. In samu dan biya wanda suke bi na bashi. Saboda ba za a rasa ba. Za su yi amfani wannan 100,000.
This man!
Wallahi duk wanda ya tafi da haƙƙi, Allah sai ya saka mu, kuma sai na yi tsaye. Ga wanda muka gani ma ba su cancanta a ba su abu ba, an ɗauka waya.
Sarki da yake 'yan TikTok ɗin, 'yan midiyan za su zagi uwar ku, wayanda za su zagi tsinin gindin uwar babanku su kuka bawa. Akwai wayanda za ku bawa 200. In kuma ka ce ƙarya ne, ni Raliya, ku ce Raliya faɗi suna, zan faɗi. Ka faɗa tunda
Na yafe duk biyan buƙata ta duniya, kara Allah ya biya mu. Na yi wahala da zuffana da gumina. Ina tsaye ina yi ma taruwa aka yi location ɗin da nake, aka ce in dai ba a baki ba to an cuce ki. Kuma dama mun je an ce za a yi cuta, a hakan muka ce sai mun yi. Ba za mu taɓa yafewa ba. Kuma posting yanzu muka fara yi, a biya mu haƙƙin mu. 100,000 shegiya, me za mu yi da 100,000? Mun taso daga uwa duniya mun taho haka sana. Wai
Don uwarsa ga gidan Hajiya Mariya nan.
An ban 100,000.
Babu wanda bai san gidan Hajiya.
Dare wallahi wallahi haƙƙina ne, ba zan taɓa yafewa ba.
Ja gaba shine gaba. Ubanki. Yau ko filta ba zan sa ba. Lala lala jiddan illa shagalgal. Nura Inuwa ya ce, san zuciya ɓacin zuciya, na bi na karanta Fulani da shanu kwai so na fahimta. Ubanka. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ayyuhal ikwan. A taƙaice zan yi bayani akan wannan bidiyon da baiwa Allah ta nashara tana ta bala'i. Ɗaki shida aka sa suka kwana, hakkinta ne. Ta ina baiwa Allah ya zama hakkinki? Hello. Challenge ɗin da Rara da ya saka shi, masu ra'ayi suka yi. Babu wanda ya tilasta maka ba mi ba, ban yi ba. Baya gabana, ba kuma dan kawai ban da ra'ayi. Ba kuma wanda ya isa ya sani abin da ban ga dama ba. Duk wanda kika ga yayi challenge, ra'ayin shi ne. Kuma duk wanda ya challenge, yayi challenge ne domin yana so ya dan samu wani abu. Akwai kuma wanda ya challenge kawai domin shi ma ya shigo sahu a gogayya da shi. Sannan kina cewa wai waya mutu waya dawo, ba a baku abinci ba, waya aike ki zina yan barkono. Babu wanda ya aika miki katin gayyata, ke kika kai kanki domin san abin duniya. Dan haka wanda suka yi challenge aka ba su result din su ya kyau, aka ba su sakamako mai kyau, muna taya su murna, congratulation. Wanda ba su samu ba, kamar yadda Daddy Lola ya faɗa, ya ce ka kwantar da hankalinka, idan kina da rabo a gaba za ki samu. Mai abu na ɗaga hankali? Ba jari kika zaba ba, a dashi kika zuba ba. San zuciya bacin zuciya. Ko kun tafi nan za a baku mota ko a baku iPhone 13. Haba lele, wallahi ban san ta ina zan fara. Baiwa Allah, wannan ta da jijiyar wuya to da wa kike? Raran ne zai zo ya baki kuɗin ko kuma shi Tinubu? Kai, Allah ka raba mu da son zuciya. Duk wanda ya hau motar kwaɗayi, ƙarshen ta dai ya sauka a tashar wulaƙanci. If you know, you know. Ki tsaya ko ka tsaya ka nemi zallar halalinka, ka sai duk abin da kake so da kuɗinka, alhajin Allah. Ba wai dan an sa wani abu an ba wani ka ji haushi ba. Na Allah ni matsa ɗaukan wa. Mama dai faffe a nan gurin fa. Khadija kike ko kadi? Kutuma durin uwarki, kutuma durin uwar mushakir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ayyuhal ikwan. Kuma afuwa, ban taba zagi irin wannan ba a TikTok nayi. Kutuma durin uwarki. Akwai miyagun kalaman da ba zan iya fitowa in yi zagi akan su ba dan tsinin gindin uwarki. Har ni zaki ce Allah ya hada da masifa da bala'i? Tsinanniya, mutsiyaciya, karya, tsiya, gyartai. Allah Ubangiji ya tsine miki albarka. E kutuma bura uba, kin shiga cikin maza, kin je can kun kwana, kin ce an haɗa ku mutum shida a ɗaki, mutsiyaciya, karuwa, yan lesbians. Har zaki zo kina wani bala'i akan ba a baki mota ba. Sai na ci kutuma durin uwarki, ido na idanki. Dan gutsun uwarki, raran kanin ubanki ne ko Tinubun ne kanin babanki? Tsinanniya, mutsiyaciya, masu son zuciyar bala'i. Ba za a baki mota ba idan ubanki ne Tinubun ya baki mota. Tsinanniya, yar wahala, yar tafiyar kafa, yar kutuma uba. Kuma batun masifa da bala'i da kike faɗa, insha Allah sai dai Allah ya haɗa ki da shi. Insha Allah zaki aike kin gama haɗuwa ma da masifa da bala'i, saboda mace kamar ki a ce bata gidan miji, wallahi kin gama haɗuwa da masifa da bala'i, mutsiyaciya, guntun karo white. Kuma da kike maganar rashin sanin darajar iyaye, akwai tsinanniya ma irin ki? Duk macen da ta san darajar iyayenta za ta bar garin Kano ne ta tafi har Katsina ta je ta kwana. Ke kin san darajar, har zaki magana ma darajar iyaye? Yar wahala, yar tafiya kafa, gayya tsamin rana. Ba na son tashin hankali, amma in nace tashin hankali zan yi a TikTok, sai na ci kutuma bura ubanki, na fike hauka, na fike aljanu kadi.
Matsiyata, a harkar ta kuma ta tsiya ce. Kun gama cewa a muku bidiyo me kun ce a TikTok za ku yi amfani da viewers da liking. A TikTok mutum nawa? Mutum biyu ne kawai suka fi mu. Matsiyata, halin masu halin munafukai, ba wani halin munafukan wanda ba ku nuna ba wanda Allah ya gaya. Wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tu'mina kana, iza ya saka zaba, duk kun bayyana. Matsiyata, yan iska, kun gani kwalilan ku. Wallahi ba za a taba zaɓen ku ba a Kaduna. Matsiyata, shege. Akwai kuka yanzu a jikinka, ku diddifi bai sake ka ba. Matsiyaci dan haram. Ci gutsan.
Daman kolo ne kai, ai duk kolo duk inda yake dole ya nuna akwai almajiranci, kuma ka nuna mana akwai kanzuwa a tattare da lamarin.
Wai ka kare na miyar kuka ne, sai ka yi shekara 40 za ka waye.
Shege tsinanne ba, shege mai kama da biri.
Kuma kai, shekara 40 nan ba kai.
Kaga Tinubu.
Shekara 40 nan a Kano ba za ka taɓa wayewa ba dan uwarka. Ka zo Kaduna.
Ba Tinubu ma, rinka ma sai ya ci uwar shi.
Ya ci uwarsa shege.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai magana Nasir Habib Khalil, wanda aka fi sani da Nasir Sele, wanda ya yi challenge din Ja Gaba shi ne gaba. Yauwa, ga muna a hanya ta komawa Kano. An yi zalunci a wannan abun, kuma muna da bakin da za mu fito mu magana. Babu wani dan iskan da ya isa ya hana mu mu fito social media mu magana, saboda ba wani dan iska ba ne ya ce mu fito mu yi. Mun fito mun yi ne dan saboda mu ci, kuma mun san akwai bidiyoyin da suka ci aka hana, aka ɗauko wa'anda suka ɗauko yaran su masu tantancewar. Babu wani wanda ba mu sani ba. Kowa kun ce wai babu wanda ya san me zai ci. Akwai yaran da yawa waɗanda suka faɗa sun ci tun kafin ma a zo wajen a je a raba, sun faɗa mana. Saboda haka babu wanda zai isa ya zo mana ƙarya, kuma dole sai mun faɗa al'umma ƙarya kuke yi, maƙaryata ne ku, azzalumai ne ku. Ba tatin tatin ba, ko ɗari ɗari ce, ƙarya kuke wallahi tallahi. Mu muna da bakin da za mu fito mu magana. Saboda haka yanzu muka fara, yanzu muka fara, za mu rinka ɗauko maganganun mutane, voice ɗin mutane waɗanda aka zalunta, za mu rinka yin posting. Muna da hanyar da za mu yi posting, ko mutum ɗaya ne zai gani ko mutum biyu ne. Mun sai mun lalata wannan abin da kuka yi, sai mun faɗa wa kowa nan gaba. Nan gaba ma kuma in za ku yi challenge ɗin nan, wallahi tallahi sai mun fito mun faɗa mutane gaskiya. Sai dai duk wanda zai yi yayi, tunda mutane wasu ba su da hankali, ba san me suke ba. Mu mun san me muke yi, ko muna da bakin da za mu iya magana. An cuce mu ko ba za mu yi shiru ba, dole sai mun faɗa. Saboda haka tatin tatin ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Ba ku adalci. Akwai bidiyoyi da yawa wa'anda sun cancanta, sun cancanta a ba su. Mu mun san su, kuma za mu nuna wa mutane, za mu yi posting, za mu nuna wa mutane su yi alƙalanci su. Mutane ai ba mahaukata ba ne, ba jahilai ba ne su. Aikin banza, aikin wofi kawai.
Da ku nake wanda suka yi challenge na Jagaba shine gaba, ni ma na yi, ina daga cikin wanda suka yi. Ku kun je an ba ku 100,000 kuna cewa kun rena naira 100,000 a wannan zamanin. 100,000, yan buro ba marasa godiyan Allah, yan durun uwa kawai. Da kuke wani cewa kun fi ƙarfin 100,000, kun fi ƙarfin duka, ku yi screenshot din cikin account ɗinku mu gani. Banza ya kawai. Mutum a cikin mutum 20 da aka yi magana an ba wa mutum 200. Idan har aka tattara mutum 200 da aka babbawa abun, aka tattara ya ci abu, kowane mutum ɗaya in iya mutum 20 za a sallama a ba wa kowa iPhone 13. Amma saboda rashin godiyan Allah, 'yan durin uwa matsiyata, kun damu mutane da wani cewa hey.
Wanda suka ci challenge, muna taya ku murna, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Amma kuma tsakani da Allah, wannan da wanda bidiyon sai kai da wanda bidiyon sa bai kai ba, duk an haɗa. To ba komai, ku ku ci a nan, mu ma ci a can bono. Kun ji, akwai Allah, Allah kuma ya isa. Da kun ga yan 100,000 ne, gwaran zauna a inda nake. Ai ba yunwa nake ji ba, ko kun ga alaman yunwa a tattare da ni? Me aka yi aka yi 100,000? Ni ba matsiyaciyar 100,000 ba, yunwa 100,000 nake ba. Amma ba komai, akwai Allah, akwai ranar ƙin dillanci ai.
Baƙin haure sun zo sun ci arziki garin Katsina, wanda mu muna nan bala'in ma cikin garinta da ke faruwa ya ma ishe mu. Amma har a rasa ma inda za a zo a yi 'yan rabe-raben sai cikin garin Katsina an raba iPhone, iPhone, an raba motoci. Gaskiya ka kyauta Rara, ka taimaka musu. Yanzu wannan can gidan shi bai ci abinci ba, wani na can gidan shi an ɗauke mai nashi, baya da kuɗin fansa. Ka gaya min su kuma wa'annan menene aka ba su jama'a? Ku jiye man wannan magana. Amma a cikin wanda aka ba motoci, inda akwai ɗan bura uban da za a ce mawa ya zo Katsina, he ni tsoron hanya nake, hanya ba ta da kyau Katsina, yan bura uba. Amma ga su nan sun zo sun anshi kuɗi, sun anshi mota, sun anshi waya. Ai mu dai wallahi Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da wannan gwamnatin, kuma ba za mu yafe ba. Wasu na can daji, suna can ba su da kuɗin da za a anso su, amma kai kana nan kana raba abin da ka ga dama, ƙila ma dangin ka baka ba wani 100,000 ba. Allah ya isa.
Kamar yadda kuka jana ta wannan tada jijiyar wuya da musayar ra'ayi kan wannan gasa. A cikin group chat da mahukunta gasar suka haɗa, nan ma haka ake wannan dambarwa, inda ake ta nuna wa juna yatsa da ashare ashare.
Wa yake kuka bai samu ba, wa yake kuka bai karɓa ba, bakin ciki ya kashe ka. Daram nake, ka kawo uwarka in ban ci ta a titin Kwari ba, shege nake dan tsinanniya. Zan ci uwarka in ci ubanka duka, na yi kuma na ga zan iya ne. Shi muryar matan ma iyawa ne. Ai Daudu duniya kashi dan Daudu ya ci, kai baka ci ba, dan mai cin kutuman babban buran ubanka. Ka ɗauka an ka faɗa zan maka shiru? Wawa, shege, dan haram. Ka nuna min waye ubanka sai in ci shi, ko ash ba zan ce ba, dan mai cin gindin uwarka.
Ah, Allah.
Kai dan tsinin gindin baba ka, dan uwar ka kake cewa a ce mu yan iska ne, mu yan luwaɗi ne, dan kutumar durun uwa, shege daƙiƙi jaki. Ka je an taimaka maka, kana musu kawalci, an baka abu, dan kutumar uba shege, ka zo kana hauka.
Da maza ake magana ba mata ba.
Da maza muke.
Kai wa ake magana da kai? Kai fa asararre ne ba. Kai ai wai kai an ga magana cikin mutane ne.
Kai wa ake magana kai? Haka zaka kare wa
Shi ana cin duwawun zama dan shegiya da kiki. Ba dan kai.
Dan kutumar uba.
Kai ni bara kai mun fara za mu ido biyu ma da kai ko in ba mun ci kuɗin uwar ka ba, Allah ya tsina.
wai aje a
Dan mai cin uwar ka manyan yan iska ne.
Ni ko Daudu ya min rana saboda gashi nan dan Daudu ya ci, kai namiji cikakken namiji kai abu ba considering ɗinka ba. Wawa, matsiyaci, dan matsiyaciya, ka zo kana ihu akan abu dan kutuman babban buran ubanka. Ni uwarka nake so ka kawo ta titin Kwari in danne ta, in danna banza dan mai cin uwarka, in zina da uwarka, in watsa mata wani a fuska dan mai cin uwarka. Na shirya muku dan mai cin kutuman babban buran uban. Kawalci duniya na yi kawalci kuma an bani, kai baka yi kuma ba a baka ba, kuma kana ihu, kana kuka, kana bin, kana kuka akan kuɗin yan haram masu kawalci da masu kaza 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 kaza. Kai duk ba na shirya muku fa, na gaya maka dan mai cin uwarka. Kai ga kanan da muni kamar ruwan haski, zan ci kutuman babban buran ubanka, sai na danna mai danna uwarka. In gaya maka ubanka nake so in danne ma ba uwarka ba.
Kai amma kai dan amma da zaka haɗu da ni face to face, da zaka turo min hotonka in gani, da kai ka gane ban da kun.
Shege banza jaki, ka ji matsiyaci. Ka je ka tambaya history, ka je ka tambaya history, ka je ka tambaya profile na, ka ga motar da nake hawa.
Ka shigo Kano, ka shigo Kano yamin cikin dun uwarka. Yanzu in kai sai in kana Kano ga mana wurin ake da dan mai cin uwarka.
Dan kutumar ba muna Kano
ka kuma shi na gane shi ai, na gane shi.
Kana
Allah sai ka ci warkin babanka. Allah ya ka gane kuskuren ka.
Dan shege.
Kai ka san kai da yan halak. Allah, Allah.
Haka zaka gane wuta ce gurin ba haka dan uwarka shege. Naru dan bara.
Saboda ni ban san ka ba, wallahi wallahi ban san ka ba, ka ɗauka wasa. Amma da zaka turo min hoton ka, na sa ka a target ɗina kenan, yana ci uwarka duk inda na ganka. Saboda ni ban san ka ba, wallahi wallahi ban san ka ba, ka ɗauka wasa. Amma da zaka turo min hoton ka, na sa ka a target ɗina kenan, yana ci uwarka duk inda.
Ko ba komai kai kake ihu, ni na tafi da abin da na tafi da shi, kai kuma ka tafi banza, ka tafi sha girgirbau, ka tafi jaki, ka asaran kuɗin mota, ka asaran kuɗin bidiyo. Shege dan shegiya, ka mutu bakin ciki ya kashe ku, shegu yan bakin ciki. Hasada da bakin ciki ne ya gagara sa samun ci gaba da wani bantararren hakorinka, sai na ci gutsun uwarka wallahi tallahi.
Kai Pablos G, calm down, calm down. Akan wani dalili? Ku da kuke ta wa'innan haukan ne na ce mu a bani admin gaba ɗayan ku in cire ku in yi out. Duk mai buƙatar wa'innan haukan da kuke da zage-zagen da kuke da rashin tawakkalan nan da kuke yi, sai ku je ku ɗauki lambobinsu, ku bi su private, ku je ku ta musu wannan haukan, ko kuma ku je gidajensu, ko kuma ku je ku same su face to face. Amma kun zo kuna ta yi abu akan me? Ni kun dame ni ne. A'a, shi yasa ce a bani admin gaba ɗaya.
Na yi alfahari da shi. Ubangiji Allah ya tsine ma zuriyan gidanku albarka. A gidanku akwai wanda ake cin su ta dubura, ubanka ma cin sa ake ta kashi dan mai cin uwarka. Je ka bincika dan mai cin kutuman babban buran ubanka, je ka yi bincike akai, ubanka ma ta dubura ake cin sa. Na yi alfahari da shi din tunda kabari na da kai da ɗaya ne. Na yi alfahari da shi, na ga zan iya dan mai cin uwar.